Wato babban abin kunya ne ga yanda sojojin Najeriya suke kashe wato 'yan ba ruwana, wato jama'ar gari da kuma 'yan ƙungiyar sa kai wanda suke taimakon sojojin da sauran jami'an tsaro wajen gudanar da harkokin tsaro. Akwai hanyoyi daban-daban har guda shida wanda harkar tsaro ta tanada, wanda doka ta tanada, wanda ake amfani da su don a yi zooming, wato a zuƙo dajin gaba ɗaya, a yi amfani da abin da ake kira crime statistic da kuma crime location, wato ƙididdige na laifin da kuma inda 'yan ta'addan suke, don a gano su, a tantance inda 'yan ta'addan suke, a yi amfani da abin da ake kira credible intelligence, wato wajen gano inda 'yan ta'addan suke da kuma inda za a kai musu hari. Sannan akwai wato jirage daban-daban da ake amfani da su har guda kala shida wanda suke tantancewa kafin su kai harin. Sannan daga can control room, inda matatar tace bayanan sirri, wato ana faɗan inda 'yan ta'addan suke da kilomitar da inda suke da kuma wajen da ake tabbatar da suna nan kafin a kai hari. Ba haka ake kai hari kai tsaye ba, a'a, sai kafin a kai hari sai an tantance inda 'yan ta'addan suke, an tantance 'yan ta'addan ne, sannan a tantance da me za a kai masa hari da kuma wane ƙarfin wane bom za a yi a kai masa hari, ko kuma da wace bindiga za a kai masa hari.